Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji. Sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita 1 mai murki, lita 1 mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Dauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Na ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder,
Barka da zuwa ne.
Sanarwa. Yawa.
Eh, wallahi dama mun zo ne da kuɗin, muna tsoron zuwa gurin police, shine muka zo mu same ka. Za mu shigo cikin yanzu nan.
Sai kun shigo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ɗan albarka.
Ina kwana, ina wuni, an tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Yaya mai jikin?
A jiki alhamdulillah, ya samu sauƙi sosai.
Masha Allah. Ina Salman take?
Salma, au, ta fita ta je cire kuɗin da ka tura mana ta yi mana cefane, ta manta bata fita da waya ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. 50,000 a wannan zamanin? Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ne zai biya ka.
Mama irin wanda ta san da ta fita da wayarta.
Au, daga ta dawo zan faɗa mata kana neman ta, insha Allah rabbi za ta kira ka.
To umma, amma lokacin ayi lokaci ya riga ya kure kan lokacin ai lokacin magana da ita ai ba shi da.
Akwai wani matsala ne?
A'a. Shikenan dai, ba komai, ba da rabo.
Au, baka da rabon jin muryanta? Ikon Allah. Lalle yaran zamani ba kunya. To ba damuwa, insha Allah rabin ta da zan gaya mata za ta kira ka.
To shikenan, a huta gajiya.
A huta gajiya? Wani gajiya? Ai kai aka tara ba gajiya.
Tabbas. Tabbas ne aka tara gajiya. Rike ni. Rike ni, riƙe ni.
Ai dai kana ce musu ya ana huta gajiya, kai aka tara ba gajiya ai. Kaga, tsaya. Yanzu abin da ya kamata ne. Kaga bai kamata mu shiga gurin nan babu kuɗin nan ba. Ko kana ga ko mu shiga kawai ai wadda za a yi? A'a, kai kamata yayi mu tafi mu je mu samu Usman Jiboy, mu karyar masa da wannan crypto din, ya bamu abin da zai ba mu, mu zo mu gama da wannan.
Ni wallahi bana gane komai, duk abin da ya dace kawai ni bana gane komai.
Inna lillahi. To amma ai wannan coins din ba masu kyau kuka siya ba.
Kai da Allah ka kare mutane hankali, ka ji ko? Ka kalle mu sai ganin ba wanda zaka yi wayo ba ne, ka ji ko? In zaka siya abin nan ka siya kai. Ka kawo mana da ha'inci, wannan ha'inci ne. Kawai ka gaya mana nawa zaka siya, mun ja mana mu siyar maka.
Ha, wayu da dan tsaya. Ni abin da yake bani mamaki, ka gane? Lokacin da kake koya mana baka nuna mana cewa akwai mai kyau akwai mara kyau. Kai, dan adam, dan adam, kuma dan kasuwa ma dai da wai bulumbituwa. Wai lokacin da mutum zai siya ba za a gaya mishi mara kyau ba. Sai ka zo ka cire za ka sayar, sai a so makaranta maka banza takwas banza, wato saboda a karyar da farashi. To mu in Allah yarda ma ba ma sake yin wata harkar, menene sunanta?
A crypto ne ko?
Ba ma sake yi, gwamma mu rinka yin wancan da ake yin dangwala wannan mining.
Yanzu abin da nake so da ku, tunda Allah ya riga ya haɗa, an riga an zama ɗaya. Ni na yarda na amince zan sayi duka coins ɗin naku a ₦200,000.
Eh? Haba, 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 G-boy. 300 fa muka siya fa, shi 150, ni 150.
To amma ba ku ga ya sauka da 30% ba? Ni iya adalcin da zan muku kenan. Idan hakan bai muku ba, sai ku jarraba a wani guri.
Ba za mu siyar masa ba.
A'a, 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 ilu, a ilu, muna da buƙatar kuɗi. Mu siya masa, ba yadda za mu yi. Ai ya ga muna da buƙata ne, ba komai, za mu siyar. Ai dan ya ga muna da buƙatar kuɗi ne, shi sai ya mana haka. Wulaƙanci kenan ko? Ba komai. Kana ji ilu?
Wulaƙanci a.
Allah mala isa, ka ji ko? Kana ji ilu? Mu siyar. Tunda muna da buƙatar kuɗi. Kaga kai akwai 60,000 da wani abu a hannunka. In ya so ni sai ka ara mun 25,000. Sai in cika ta da wancan abin da yake hannuna. Sai mu je mu biya wancan bashin na 250,000. Amma kai kuma
Kai, dan adam, dan adam.
Ba komai, ba komai.
Dan adam, dan adam.
Ba komai.
Dan adam, dan adam. Babe, babe. A barka dai. Yawa. Ka samun kwai guda biyu, ka samun kuma shayi da biredi.
To kai ma haka za a maka?
A'a. Samun shayin nan ruwan bunu da biredi ko madara kar ka saka.
Me hakan ke nufi? Wani irin horo kake wa kanka? Da Allah in zaka ware ka ci abinci, ka ware ka ci abinci da Allah.
Kai ne zaka biya ko ni? Ai dai na koma cin komai da komai yanda na saba cin abinci, sai na biya bashi na wancan kuɗin da tura Salma. Wancan kuɗin da narka wa Salma, sai dai in sun dawo gari. Haka ko ake yi?
Ni dai soya mun.
Kai naka gwan akwai layi ne da ɗan yawa. In haɗa maka da shan ko kuma sai na gama kwanta?
A in ka gama kwan tukuna sai ka haɗa mun. Ga mutanen fada bai.
Ana ta buga harka.
Ah. Malin kuke ne haka?
Wallahi kuwa.
Wai yaushe haka za ta fashe ne?
To muna sa ran nan da wata 3 da insha Allah.
Ha.
Dukkaninsu ko kwa?
Duka da Tapswap da Hamster ba? In Allah yarda.
Ka ga yaro da kuɗi abokin manya, wallahi dole a barka, lokacin ka ne.
A mai shayin gayu, ina so dukkan mutane da suke gurin nan, da wadda suka baka kuɗi da wadda ma ba su riga sun biya nasu ba, duka a basu abin da suke so. Ina ko wanda yake buƙatan ƙari ma ƙara masa. Duka haɗa a cikin lissafin na. Ina nan jikin mota, in ka gama ka zo ka karɓi.
To an gama.
A kai, samun kwai guda huɗu, ka gane ko? Madarar nan ka samun guda biyu, wancan ɗaya abun mai kala kala ƙasan nan shi ba ka sa guda biyu, ya kauri shayin.
Ni ma ƙara min kwai guda biyu. Eh, ƙara min guda biyu. Ƙara min.
Da arziki kai.
Amma kai, da Allah, shi wannan ɗin wane ne shi ne?
Wannan mutumin Alhaji Ismail kenan. Ai kwanakin bayan nan ya sa hannun jari a bankinsa. Wallahi hannun jari na lokaci kaɗan yayi daraja. Yanzu haka maganar da nake maka yana da hannun jari a kamfanonuwa da dama. Alhaji Ismail ai ya tafi ai.
A muna zuwa.
Muna zuwa kai.
Ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka
A ba matsala Alhaji. Ba komai wallahi, komai yana tafiya normal. Komai na tafiya normal. To shikenan. Madalla, ina zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka da.
Alhaji Ismail.
Na'am.
Allah so muke harkan da muka ji an ce kana yi shine muke so mu dan tattauna akan harkokin naka. Allah inda hali.
To ai ba wani damuwa, yanzu ku je ku ci gaba da cin abincin da kuke ci. Idan kun kammala, in ya so za mu zo mu keɓe sai mu yi magana yadda ya kamata.
Mun gode ƙwarai.
Ba komai.
Muna godiya.
Ba komai Alhaji. Ba komai Alhaji.
Mai kuɗi da zafin nema, ba a samun ɗaukaka da zafin nema.
Ilu, Rabe, gaskiya ba zan ɓoye muku ba. Na ji daɗi yadda kuka dawo da kuɗin nan ba tare da na neme ku ba. Wannan shi ne ya nuna min cewa ku ba masu wasa ba ne. A can baya ma matsala aka samu. Kuma insha Allah zan yi muku taimakon da ya kamata yi muku.
Ai Alhaji, in dai magana ce ta neman kuɗi da kuma amana da gaskiya, to mu ta nan muka fi kauri. Wannan ko haufi babu, ko a gida haka aka san mu.
Gaskiya ne. Ai to banda ma jarin ya ɗan yi ƙasa. A harkokin namu sun zo suna tafiya biri a yashi. Da yanda za ka same mu ma ya fi haka insha Allah.
Kuma Alhaji, akwai wasu 'yan harkoki ma da muke so mu soma, to amma ba mu da wadataccen jari shine kuma dai.
Duk na fahimce ku. Tunda na gane ku ba masu wasa ba ne, zan yi muku wani taimako guda ɗaya.
To.
Amma bisa ga sharuɗɗa. Ina da tsari.
To.
Ba na kan ɗauke ma mutum responsibility da yake kansa sai idan ya taimaki kansa, sannan ni zan iya taimakonsa.
To.
Wannan shi ne. Kun amince?
A'a, wannan ba wani haufi, mun amince ƙwarai ko Rabi?
Mun amince.
Zan ba ku aron naira miliyan 5 ku ja jari.
To.
Bisa ga sharaɗin za ku juya su zuwa miliyan 7 kafin nan da wata 2.
Yayi.
Ba tare da kuma kun yi fashin kawo waɗannan kuɗin da kuke kawowa na sati-sati ba.
To, yayi, ba matsala.
Idan kuma kuka yi saɓanin haka, to daga yanzu ba zan ƙara taimakon ku da kuɗi ba.
Mun amince.
Mun amince.
Mun amince. Ba ma zai kai wata wani dogon lokaci ba.
A'a, kada ku ɗauki abin da ba za ku iya ba.
To, mun yadda. Mun yadda. Tabbas.
Shi ke
Tsarin naka mun bi shi, mun amince.
A hannun jarin banki kuke so ku saya ko na kamfanonuwa, wato ɓangaren kayan masarufi?
A'a, mun fi son inda za mu samu kuɗi sosai kuma a gurguje dai haka.
To, dukansu ba wanda ba yin kuɗi a kai idan har akwai rabo.
Amma ina gani akwai kamfanin.
Dan rabo muna da rabo sosai.
Yawwa. To ina ga akwai kamfanin wani abokina, wato kamfanin shinkafa ne. So ina ga za mu iya zuwa can in ya so sai ku saka hannun jarin naku.
A to, na fahimta. Arabe, ban manta da kuɗi na da yake gurinka ba. Kuɗin da na ara maka. To yanzu idan muka cire 'yan kuɗaɗen da za mu yi amfani da su, za ka bani kuɗi na. Shiga mu je ku.
To shikenan.
Bari shiga gaba. Shiga baya. Shiga baya, Rabe.
Yaya? Wada kamar yadda ka ce an riga an yafa komai, magana kuma ta wuce.
Gaskiya.
To shine ne wani tunani. Na ce me zai hana yaya mu haɗa Tala da Rabe, mu haɗa su aure, da zumuncin nan yara su tashi da shi. Ko yaya?
Dan wato gaskiya nisan tunanin nan naka yana burge ni. Gaskiya ne, auren zumunci yana da daɗi mato. Amma abin da nake gudu shine abin da zai biyo baya tsakanin Rabe da Tala. Gani nake kamar ba sa son junansu.
Yaya, ina ga yaran nan mu muka haife su. Bai kamata a ce Rabe ne zai dinga juya ka ba, kai za ka juya shi. Haka ne ma zan iya juya tawa dole.
A'a, ba magana juyawa ba ne. Sha'anin zaman ne. Ka san yanzu fa, yaran yanzu ba a yi musu auren dole.
A'a yaya, shin su suka haife mu ko mu muka haife su? Ai wajibi ne mu juya su ko suna so ko ba sa so yaya. Shi ne fa mafitar.
Gaskiya ne, mu muka haife su. Amma, to ma dai ai kenan, yanda suke ‘'ya'ya a wurina, haka suke ‘'ya'ya a wurinka. Don haka ka je na baka wuƙa da nama, kai duk abin da ka ga ya dace.
Ah, yayi kai mun komai.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Na Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda da kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki,
Da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema ko ka samu nan ne wasu za su so ka. Zafin nema ba a san ka
To.
A lafiya kalau, alhamdulillah.
To, yanzu komai ya riga ya kammala, za mu iya wucewa.
A'a, ba komai Alhaji, ka je kawai. Mun gode, za mu nemi hanyar Allah yadda.
To shikenan.
Mun gode.
Madalla.
Mun gode.
Madalla.
Ya ayyukan naku?
Ya dai, da yake faruwa na kina magana haka?
Babu komai. Kayan abinci na da kuɗin gurina duk sun ƙare.
Har da kuɗin gurinki kuma?
Eh mana. Ka san har yanzu ina nan kan nasihar da ka mun.
Wacce? Na dai san na ce miki ki rinka kulawa da kanki sosai, amma
Ba wannan ba. Ba ka ce kada na saurara wa nama da kifi ba, in dinga cin daɗi sosai?
Ai wannan nasihar ta fi kowace hatsari. Amma dai a'a Saudi, a'a, a'a. Yanzu fa
Ba haka ka ce ba?
Nawa taka wata ƙara wace da kaga.
Na san na faɗa. Amma kin san yawan komai a jikin ɗan adam illa ne. Rayuwar nan fa Saudi dole sai ana tali.
Subhanallah.
Me ya faru?
Tunda muke da kai ban taɓa ji ka ambaci tattali ba. Nawan ko dai ba mu da kuɗi ne yanzu?
Eh to, na san ba na ce haka dai kai tsaye ba. Amma wallahi yanzu abubuwa sun ɗan dagule, to dole sai mun ɗan takaita yanayin yadda rayuwar take gudana kafin dai abubuwan su warware kuma to.
Na gane. Allah ya shiga lamarinka mai gida. Don idan abubuwan suka juya maka za mu sha tsangwama a garin nan.
Yawwa, gwara da Allah ya sa kika fahimci haka. Saboda haka ki ji da kyau, bakin ki ƙanin ƙafarki. Kada kowa ya ji wannan zancen.
Ba wanda zai ji insha Allahu.
Babu komai. Zan tura miki da ɗan wani abu. Ki je ki ɗan sai kayayyakin abinci, amma dan Allah ban da ɓarna, a kiyaye da Allah.
To shikenan.
Dole fa sai kin yi watsi da duk wasu nasihu da na miki a baya. Yanzu dole sai kin gyara, kin yi haƙuri, kin yi malejin rayuwa kamar yadda kike rayuwa a gidanku a baya.
A'a. To, me yake shirin shirya mana ne?
Wai da ɗan wake ne sha'awar yi mana yau.
Ɗan wake?
Eh? To ai ka san mun kwana biyu ba mu ci ba. Rabon mu fa da mu ci ɗan wake tun da sura ba suka zo garin nan suka tafi, rabon mu da ɗan wake.
Gaskiya ne. Amma dai yau a haƙura da ɗan waken nan sai gobe.
Kuma?
Ƙwarai kuwa.
To.
Yau nama nake sha'awar mu ci. Kin san shi ma an kwan biyu fa ba mu haɗu ba.
To yau ka ce abin na nama ne.
A ƙwarai kuwa. Bari in fita ki gani. Ina zuwa.
To in bar hura wuta kenan sai ka dawo.
Ƙwarai kuwa. Me kike ci na baka na zuwa?
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya ba da sa'a. Yau shirin cin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
A'a Rabi, gwamma in karanta mata gaskiya da gaskiya. Saboda ai ƙona kuɗi take inda ka san takarda. Ai daga ita har su baba bai kamata a ce kuɗin da na bar musu zuwa yanzu ya ƙare ba.
To, in dai magana gaskiya za gaskiya da ce ana yin tattali bai kamata ce sun kare ba. Amma laifin waye?
Eh to, duk da cewa dai mu muka ɗora su akan wannan turban, amma duk da haka dai ya kamata su gane annabi ya faku.
Kai baka san mata ba ne. Kai abin da ba gane ba, za ta iya faɗa wanda bai dace ta faɗa ba.
To ai shi yasa na gaya mata kar ta faɗa wa kowa.
Kai kamar baka san mace ba, kuma bugu da ƙari har yanzu mu masu kuɗi ne. Tunda mun sai wannan hannun jarin, muna sa ran zai riɓanya zai riɓanya. Kuma bayan haka Mun ga mutumin da ya sai hannun jarin nan, shi ya wuce mana gaba akan wannan harkar. Don haka arziki na nan zuwa insha Allah.
A wannan faɗi ka ƙara faɗa, mu masu kuɗi ne tabbas.
Insha Allah.
Da alamun hakan.
Eh, duk da dai bana fatan hannun jarin nan namu ya jima bai ruɓanyi ba. Kuma bayan shi ga mining ɗinmu, idan ta fashe fa kai ma ka san dukiya ce kan dukiya. Ilu, ana neman kuɗi ba kuɗi ne? So dole mu ɗauko sauran kuɗin da ke cikin account ɗin, amma duk da haka idan muka ce za mu yi sana'a, to wacce za mu yi?
Eh, tabbas ka zo da zance. Kuma ka san dai sharaɗin da Alhaji ya bamu aiko?
A'a, na sani, ina san da shi. Ai kuɗaɗenmu na wajen mining idan suka fashe komai yakan kama. Gida za mu fara komawa. Duk gidajen da suke maƙotanmu da Tunga sai mun siye su kaf mu gina iyayenmu benaye.
Kwarai ka zo da zance, Rabi.
A'a.
Kaga mu yi gini a Kano, a Tunga mu yi gini, a Abuja. Kaga garin nan ma idan muka zo anguwa guda nake so in samu in rushe kaf in gina dogayen benaye irin masu shiga gajimaren nan.
Kai, ai har biyu za mu je mu gini.
A baba ka ci ne in baka hannu Rabe mu je.
Mu karasa.
Mu je mana mu ji in gidan na sayarwa ne, mu yi cinikin gidan, in ya so lokacin da ta fashe sai a yi Allah. Allah wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Buɗe mana, buɗe mana, buɗe.
Lafiya?
A lafiya ƙalau. Mai gidan muke tambaya.
Ya san da zuwan ku?
A dole sai ya san da zuwan mu. Kawai ka ce mishi yayi baki, sanar da shi.
Gaya masa, sauri ka fito.
Ka ga Rabe, in dai muka daidaita, ni katangan zan rushe.
Matso da kenan.
Matso da katangan sannan fentin ma.
Kai za ka siya ko ne? Ai ni na ce ina so. A wannan ai garaje ne.
Eh, na manta ne.
Kai kuma muka ga ba mu duba wannan naka ba?
Na manta ne. Salamu alaikum.
Kofar nan. Wa alaikum salam.
A barka dai.
Lafiya lau. Lafiya lau. Yawwa.
Mun zo wucewa ne. Shine abokina ya ga gidanka. Kuma idan Allah ya sa za ka sayar, to shine akwai kuɗaɗen da muke sa rai, shine muka so mu soma ciniki tun yanzu.
A tsaya dai mana. A ina ne kuka ji labarin cewa na sa gidana a kasuwa?
A'a, ai ko baka ce zaka sai da gida ba, ai kana buƙatar kuɗi. Akwai wanda baya son kuɗi ne, Alhaji? Kawai yi masa kuɗi ka gaya mana nawa ne.
Ko nawa ne kar ka damu.
Ni fa ban sa gidan nan a kasuwa ba. Ban kuma sa wasu dillalai su mun tallan gida ba.
Da Allah Alhaji, ba mu wa ƙananan mutane ba daga mu nan wajen. Nagartacciyar magana muke yi. Kawai ka yi magana nawa ne. Ai kana buƙatar riba, akwai wanda ba son kuɗi ne? Ko nawa ne ka faɗa.
Abin da za mu iya saya ma yana iya yiwuwa ka rushe wannan gidan ka gina irinsu guda uku haka ko huɗu.
So da wannan area mu te mana daidai da inda za mu iya zama a nan gurin. Ka kai ka matsa gaba shikenan ka abin nan.
Gidan na.
Eh.
Bari dai, me gari kai? Mu dai gwamna. Ya haka. Je ka mun magana da sajan. Sabo da kaza. Da shi da yaransa maza su zo.
An gama.
Ina ga su ne za su yi daidai da ku.
Au. Su ne masu kula da harkokin gidajen ka? Ana tuntuni ka gaya mana suka turo mana ma da yashi mun tsaya ta wannan surutun ai.
Ba dai ruwanka, ka jira.
Sabe sojoji ne wallahi.
Ku tsaya mana, a ɗaya da ku tsaya. Kun ga tsaya tsaya, rabu da shi. Mutanen banza, mutanen wofi. Kar ka ƙara barin wani kowa ya shi ya zo ƙofar gidan nan. Ya wata magana ta shirme ka tsaya ka biye shi. Ofisa ku ne daidai da su.
Ina ɗan boko? Tun da ka fito kake wani ciccika kana wani batsewa, kana wani ciccika kana wani batsewa, menene ya faru ne? Ɗan boko, ni ne fa ya dace in maka fushi. To ka saki ranka da abin arziki na zo da shi yanzu. Kaza kana wani abin nan kana wani, ni ya dace in bata maka rai, ba kai ne ya dace ka cin magani ba.
Alhaji, da ƙarfa kuɗi na suka fito a hannunka. Har yanzu kakka manta fa akwai cikon kuɗi na a hannunka baka bani ba.
A'a, haba ɗan boko. Ka baka manta, ni kuma mota ta ka ta tura 20, mota ta ka zazzaga. Ni ban yi fushi ba sai kai zaka yi fushi? A'a, haba da Allah ka saki zuciyarka kan wannan. Yanzu tukun dai ba wannan ba tukun. Ka sa wanda ya kani gurin ka yanzu?
Wani abin arziki na zo maka da shi wanda in kai min shi ƙaruwa za ka yi 100%.
Alhaji, tsakanina da kai babu lamuni. Idan kana so ne maka kowane aiki ne, sai mun yi tsada da kai, ka biya ni kuɗi na a hannu kafin ma mu shiga aikin.
Yanzu mai ciniki da kai, zan iya baka rabin kuɗinka a hannu. Idan aiki ya cika ya yi kyau, in cika ma rabinka. Yaya?
Ok, to yanzu kafin mu ciniki da kai, ka faɗa min yaya aikin yake.
Yauwa, abin da nake so da kai ɗan birni, yaya za a gano inda su Ili suke a birni?
Da yake ka san su ba wayayyun mutane ba ne.
Yanzu ina zuwa. Ka san abin da sana gaya maka? So nake ka yi dabara ka ta ƴan, ku yi dabara ku ta ƴan boko. Kai ka san yadda za ka buga kurɗa ka shiga ka gano min inda su Ili suke a birni.
Ka san su ba wayayyun mutane ba ne masu amfani da social media. Ballantana ka bi posting ɗinsu na social media ka gane inda location ɗinsu yake.
Eh. Shi location ɗin gidan uban waye location, waye shi abun ne, waye shi?
Ashe kai ba fa ɗan uwan ɗaya ne ba.
Ban gane ɗan uwan ba kai ne.
Ha Alhaji, ya ka mun business dami da kai, amma kuma sai ka mun duka kake yi. Business ɗin dami da kai ko kuma duka na za ka yi?
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ɗan boko.
To.
Ai na ka ce allocation. To ni kuma na ɗauka allocation ɗin ko a gurin suka tare. Da allocation ɗin da shi me kace ɗayan?
Social media.
Destination.
To. Yanzu akwai wanda ya taɓa bin su can birnin ya ga inda suke zaune ko kuma yake kiransu a waya domin ya tabbatar da inda suke rayuwa?
Eh to, iyayensu dai sun taɓa zuwa birni gurinsu, amma ban san sunan unguwar ba. Ko kuwa?
A lokacin da suka tafi, wane ne kai su bakin titi? Da kansu suka tafi bakin titi ko kuma wani ne ya kai su tasha har suka hau mota?
Yaron Yaron nan ne ɗan gidan mai tukwane. Shi ya ɗauke su a motar da yake kai biredi birni suka tafi.
To alhamdulillah, kaga mun samu ragin angi. Yanzu zan bibiyi location ɗinsu domin in tabbatar a ina suke. Daga nan kuma sai aiki ya ɗora.
Wai shi a location ɗin a gurinsa suka tare komi?
Alhaji, in aka ce maka location ana nufin inda mutum yake a zaune.
Kawo kuɗin na ciki a kwance. Wato wannan brigade take ne ko wace ce bai kama da brigade ɗin nan? Wannan wallet ina ga ta fi karɓar kuɗi, amma wacce mai kama da bayaba ne ko babi? Ita gashi abin yana taruwa a cikinta.
Allah dai, Allah dai.
Kaga wai Salma ce take kira na.
To ɗauka mana ka ji.
To na ɗauka bayan duk kuɗi ne da ai ya riga ta ƙare, sun sai taliya, sun sai shinkafa, abin da aikin gama ya riga ya gama, me kuma kira ne zan mata yanzu?
Ɗauka dai, ɗauka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. Kana lafiya? To Allah dai ya sa lafiya. Ni ma yanzu na dawo daga cefane, mama ta ce kana ta kira.
Ah, babu komai. Dama na kira in ji muryarki. Yanzu ina cikin juyayi, cikin wani hali. Ki bari ina warware zan kira ki sai mu magana.
Juyayi kuma? Allah dai ya sa lafiya. Menene ke faruwa?
Ah, kar ki damu. Yanzu dai ba kin siyo taliya da shinkafa da kuɗin ba?
Eh wallahi na siyo. Ai har wake ma na ƙaro, sannan ma na siyo mana nama wanda zai ɗan yi mana kwana 2. Kai dai kan Allah ne kaɗai zai iya biyan ka saboda ka fitar da mu daga cikin matsala.
Ah, babu tabbas.
Me kuma babu tabbas?
Ah, ba komai. Zancen zuci ne ya fito waje. Ki je ku yi girkin ku bajau da ku. Ai ni ne a ruwa tsundum.
Ban gane ba.
Da duk kin bari maganar nan anjima. Abubuwan da suke tafiya a zuciyata ne suna da yawa. Jingim akwai su. Ki bari ki haƙuri magana anjima, kin ji?
Ok, to ba matsala. Ka kula da kanka, sai anjima.
To, sai anjima.
Bara in je in soya naman can. Farfesu zo in zauna in ci.
Kana ji? Na yi iyayi na da ƙoƙari na. Niyya ta shiga na wannan 50,000 ɗin da na bayar, amma niyya ta ƙi zama. Amma ita ce take cewa wai Allah ne zai biya ni. Ita nake Allah yana amfani da zuciya ne da abin da kai na niyya ko?
Kuma kaga wallahi ba ka da lada. Iya ladar da za ka samu shi ne na 5,000 ɗin da ka bayar. Daga nan.
Allah zai iya yin abin da ya baka ma. Ya isa, ya isa. Ya isa, ka daina mun dariya.
Bari ka ga. Da Allah ya ba mu hanya da yawa ta nema. Mu zo. An ɗauko mai kamar zalban nan cigaba da caccakar bayan ɗan iska.
Allah dai ya sa ta fashe.
Ta fashe Allah Naira 50 ɗin.
Kyautan 50,000. Zai yi kyautar biliyan 50.
Wallahi tallahi.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Da customer care ɗin.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Al-Rahuz Data, zaɓin kowa.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lafiya? Nan kenan tsaye?
Lafiya lau, wajen ka na zo.
Wurin wa?
Wajen ka.
To menene? Yanzu ke Jummai so kike yi mata gidan da ta ji muryarki ki ja bala'i?
To ba kai ne ka daina zuwa ba gaba ɗaya.
To ai Jummai, ai laifinki ne. Ke ce fa idan na zo sai kin nuna ba kya ƙaunata. Ki bar ni ina zaman jiran ki. Ki tafi gurin wannan tsinannen yaron. Haba Jummai, kin san ina ƙaunar ki. Amma sai ki watsar.
A'a.
To yaushe za ka zo?
Na sani. Na sani. Jummai. Tsire. Balangu. Samari ba za su iya ba. Mu tsofaffi muka san wannan makamar wannan al'amarin. Kin gane ai. Yanzu ki je zan zo. Ki je gida zan zo.
Za ka tawo min da tsilan?
Magana kenan na sani. Amma za ki ɗauka ma alkawari ba ke ba wannan yaron.
Ni yanzu ma mun daina magana da shi.
Fakat za ki ji tsire.
Na tafi.
Sai kin dawo, sai kin ganni.
Kin ga yadda kika murmure kuwa, gaskiya abinci shine mutum.
A'a, a'a, mai gida, kar mi haka da kai fa. Dama can ni da ɓarage na ba ni da rama. Yo ai kai ne ma za a ce masha Allah yanzu jiki ya ƙara ƙwari.
A yanzu kam alhamdulillah, sai dai mu gode wa Allah. Yanzu kam ba mu da yunwa a nan gidan.
A wannan gaskiya ne.
Insha Allah.
Dan ko zuwan yaron nan fa ina ga mai gida. Babu kalan naman da ba a ci a gidan nan ba.
Sosai kuwa. Kin ma tuna mun. Mun daɗe ba mu ci dafi a nan gidan ba, ya kamata mu samu a ci dafi a yi soye-soye a nan gidan.
To amma mai gida, na ji ka ce kuɗin hannunka sun yi ƙasa.
Kwarai kuwa, kin san halin ɗan namu ai. Kuɗi ruwa ne, ba matsala ba ne, kuɗi ruwa ne a gurinsa. Yanzu da mun yi cinikin rago, zai kawai akawun nan ba za akawun ake cewa sai a turo, sai su turo musu kuɗi. Lalle sai mun ci dabge mun yi soye-soye a nan gidan.
Gaskiya ne wannan. Uban Alhaji Ilu kuɗi ruwa. A'a.
Wallahi kuwa.
Gaskiya ne mai gida.
Alhamdulillah.
Wannan da ganin harka zai tun daga taron mutane gura zai ne. Malam.
Salamu alaikum.
San barkan mu dai.
Me ake rabawa ne a can?
Wallahi zakka ne ake rabawa duk shekara, kuma yana bi anguwa anguwa ne yana rabawa.
Allah Allah. Barka dai.
Barkan ku dai. Alhaji, mun ga kana rabo ne kuma mu ba mu samu ba.
Kwarai kuwa. Ai ku ba za ku samu ba.
Alhaji, saboda me? Ba sadaka ce ta Allah da Annabi ba.
Ba ku ne kuka je gidan ranar nan akan za ku sai gidana ba?
Da ne zancen wannan ranar je ka mai tashi na Alhaji ba mai ta zance ai mutanen manyan mutane ba sa mai ta zance.
To bari in gaya muku. Ba zan bayar ba.
A'a Alhaji, wancan karan kuɗin crypto ne dama muke saka rai da na manin, kuma duka ba mu samu ba, kuma mu mun riga mun haƙura ma mun fidda rai. Alhaji, muna da buƙatan wannan zakkan, a taimake mu.
Na ce ma ba na so in maimaita kaina.
Alhaji.
Ba zan bayar ba.
Alhaji, kalli da kyau. Alhaji, a duba girma a taimaka mana cikin buƙata, kar a kalli abin da muka yi.
Wuce ku bani guri don Allah.
Alhaji, ka dubi girman
Na ce ba zan bayar ba.
Da dai an duba girman furfura dai. An dube mu dai.
Ku ba ku duba wannan ɗin ba.
Ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya ba gajiya.
A sannu.
Yawwa.
Ban sani ba ko ka gane mu.
Ku ai ba irin mutanen da za a yi saurin manta da fuskokinku ba ne.
Alhamdulillah. Alhaji, mun zo ne dama.
Yi masa bayani ga mishi.
Aha. So muke mu so mu yi maka kayi nayi. Kana ba mu farashi na motoci, mu kuma mu je mu nemi masu saya. Idan Allah ya sa mun samu masu saya, an daidaita, an tura maka kuɗinka, mu kuma sai mu zo sai ka cire kuɗinka, mu kuma ɗan abin da ya hau kai mu kuma ka bar mana.
Amma fa ba wai kowane irin motoci ba. So muke mu samu nagartattun motoci na gani na faɗa wanda daga mun kai za a yi kamar ana wa wasu, ya zamanto cewa idan an ɗauki babban mota an je an siya an gama abu ka bayan ka cire naka, mu kuma kuɗin da za mu samu a kai na kai nayin mun ta cewa mai kauri ne wanda daga mota ɗaya ma za mu iya yin wani abu muhimmi da kuɗin.
Ikon Allah.
Ni in ɗauki manya-manyan motoci in ba ku ku tafi talle. Haka kawai, ban san ku ba, ban san daga ina kuke ba. Kuma ga irin kala halayenku yadda kuka nuna tun farko. Amma in ɗauki motoci in ba ku ku tafi talle.
A'a, ba mota za ka ba mu ba. Ai mu ko wani abu na motar muka kamar kake da nan.
A mu
Ina zuwa. Ai kaman motoci, yi masu jawabi, masu jawabi.
Ko hoton motocin, tunda na san kana da hotunan su a wayanka. Sai ka tura mana, mu kuma za mu je mu buga a takarda, sai mu rinka zaga muna neman masu saya. In sun saya, mu kuma mu zo a gama a nan. Ba wai tafiya za mu yi da
Ga wuri ga waina za a yi. Ga mai siye, ga mai siyarwa, ga ka ga mai siye. Mu kuma muna nan a tsakiya. Sai bayan ya sama kuɗin ka ya tafi ma, mu kuma sai ka ba mu nan. Amma fa Alhaji, ka fa riƙe amana. Ka sani duk wanda ci amana ma za ta ci shi ko il kuma ka yauwa.
Wannan
Riƙe amana kuma? In dai dan ɗauki hoton motoci ne in ba ku ku shiga cikin gari ko wata jiha ma za ku je ku yi tallan motoci ku kawo kwastoma. Bayan na ba ku hoton motoci in ba ku farashi. Idan kuka kawo kwastoma aka yi ciniki in fidda kuɗi na, duk abin da ya hau sama naku ne. Haka kuke nufi?
Alhamdulillah.
To dai haka ne, wannan mai sauƙi ne. Eh, amma maganar riƙe amana, ai dai kai da ka ganni ka ga amana. Ehe. Saboda haka wannan babu damuwa.
Rabe, mun yi kuɗi.
An gama.
Mu je mu zaga mu ga motocin irin waɗanda za mu zaɓa.
Bari mu duba dole za su za mu ga maka. Wanda ba su yi ba kuma za a ware su a gefe, ba sa cikin namu. Kar ba mu hoton su. Za mu sana. Yanzu kamar wannan.
Wannan za ta yi.
Za ta yi.
Yawwa!
Ga su nan.
Irin waɗannan. Wannan kai ina.
Amma wannan A wannan ba ta yi ba.
Kai wanda wannan. Wannan.
Amma Kai za ta yi.
wannan ban da wannan. Wannan ma za ta yi.
Bakin ka da ba ma ni ai rashin tabge ne wallahi. Amma ka san kuma sa naman sa ya fi kyau a dambu. Idan aka yi dambun naman nan, sannan ragowar a soye, a sa shi a cikin kakide, a riƙa ɗan tattaɓawa kaɗan kaɗan.
Kaɗan ba.
Don haka abin da za a yi, ka faɗa mana kuɗin gaskiya da gaskiya, mu ji nawa ne.
Sai ko bari.
Shi ɗan dalan da yake can, ka gane, da kuma wannan rabin ragon.
To shi wannan rabin ragon ɗinsa shine 65,000. Shi ɗan dalo na turka shi wani yana 450,000. Haka ana waje.
Haba, haba Sallau, ya za ka yi mana haka? Tsakanin fa mu da kai ba haka.
Gaskiya.
Don haka, ka gane, gaya mana gaskiya da gaskiya, ba ma son magana ta mata, tafiya kwan gaba kwan baya. Gaya mana shi gaskiya da gaskiya, da wannan ɗin da ɗan dalan. Saya ko bari.
Kuma ku ba mutane za mu tsaya mana wasa da ku ba ne ba. Dan ba ga alama wasa ba. Shi a bajimu ɗan dalo kenan.
Eh.
Za ku ba naira 400,000. Za a dawo shi. Ba magana.
Mani?
Yayi.
Hakan yayi? Hakan yayi? To shikenan. A yanka kawai.
To ai kuma magana kuɗi ko?
Kuɗi?
To ai sun ji ba kuɗi?
Sallau? Baka san yaranmu ba ne?
Duka nan kuwa bai san yaran ku ba.
Aha.
Kawai ka ba da akawun namba, tura yara su turo maka da kuɗinka.
Shikenan.
To ai haka?
Amma yi an gama.
Ka ce ba wanda bai san yaran nan ba a garin nan. Kuma an taɓa ma wasa da kuɗinka, ai kana ba da akawun namba za su turo maka da kuɗinka.
To ya za a wajen bawa?
A yanzu wannan ɗin za a ɗan gyara mana mu je a ɗan mai da yawu ko wancan ɗin, sai daga baya sai ka haɗo da ɗan dalolin sai ka kawo mana gida ko?
Kai, suwa a nan gurin? Suwa a nan? Abokina, kuma nan motoci kuke sayarwa nan gurin?
Motoci muke saura, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i, kala-kala. Amma
Ta ya za a yi kukuna 'yan birni amma ku rinka sayar da irin waɗannan motocin? Ai ba yau din wannan motocin ya kamata ku rinka sayarwa ba. Rabe, wannan motocin kam ba su muke ɗiban shanu ba a tunga?
Wannan ya kurkura ce.
Kurkura ce.
Wannan kurkura ce, taki yake ɗiba da shanu ko kuma iyayen za su je gona sun je kasuwar ƙauye an ce kasuwar ƙauye an dawo.
Ah, kaga zo zo matso. Ga irin motocin da ya kamata a ce kuna saya nan. Idan sun yi maka sai mu je mu ɗauko ma mu kawo maka kawo, idan sun yi kawai ka biya.
Amma ku mutanen nan ku ba ku da hankali. Ta yaya za a iya kasance ku kamo irin wayannan motocin ku ce kuke so irin su kuke so?
To me a ciki? Dan an gaya maka
Kai da lafiya mana hauka da an zo an baka dan ka samu alheri abu kuma mutane hauka.
Wayannan mutane.
Waye baba ne?
Account number fa kuma ya turo mun.
Babanka ne?
Eh mana, yaushe muka tura mashi kuɗi ne?
Kai kai kai.
Gashi nan ma yana kira. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Ilu.
Ka tambaye mana shi. Suna tare da Rabe ne?
Yawa Ilu, kuna tare da Rabe ne?
Eh, gashi nan a kusa muna tare da shi.
Eh Ilu, gani kusa da baban Raban. Ka je kusa da shi za mu yi magana da ku.
Na wajen ka ne yana so ya magana da mu duka.
Kai. Kunna?
Yawa, Rabe? Eh, ka gani nan muna tare da shi ne a kasuwa.
To.
Eh, amma yanzu zan bashi domin yi muku bayani gamsasshe.
Lafiya kuwa mutanen da suke haɗe mana kai?
Tsaya mu ji abin da suke tafi da shi.
Yawa, kaga akawun namba da aka turo maka?
Eh, na gani.
To muna kasuwa ne mun siyi nama. Mun siyi ɗan bijimin sa da naman rago. Sai a turo masa da kuɗin sa yanzu yanzu.
San da muke ƙoƙarin biyan kuɗin sa shine aka yanka?
Eh to kuɗin sa ɗin dai ya ce 50,000 ko?
A'a. A'a.
Nawa 400.
400.
Yawa.
Gaskiya.
Yawa, to an gama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asirin ya tono.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asirin ya tona.
Mutanen nan sun kawo ƙarshen murabi.
Asirin ya tona ƙauye. Asirin ya tono.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tigi a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe